Ni'imar da Allah yi mana, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Wannan lam din kamar ta tamlik ce, watan duk abin da kuka gani a duniyan nan Allah ya halitta shi ne, naku ne, ya mallaka muku. Kaga a nan masu nazari za su iya gano cewar tunda Allah ya ce ya mallaka mana, to da i mallaka mana ba ya mallaka mana ba ne haka kawai sasakai, akwai wata hikima. Wannan zai ba mu damar mu nazari, mu yi bincike. Duk abin da ka gani a nan duniyan nan yana da amfaninsa, sai dai ka sani ko baka sani ba, sai iya abin da ka sani. Akwai wata magana da na ga Imam Suyuti yana yi a cikin littafinsa da ake cewa da shi Istinbatut Tanzil. Watan littafi ne ɗan ƙarami, amma duk wata sura ta Alƙur'ani, duk wata aya mai ban mamaki ita ya ɗauka kawai ya faɗi ɗan magana ƙanƙanuwa a kanta. To a nan gurin sai yake cewa tunda Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, wannan yana nuna mana cewar duk abin da aka gani shi a ban ƙasan nan gabaki ɗaya Allah ya halatta mana shi, mu yi amfani da shi, mu ci moriyarsa. Sai fa wasu abubuwan da iware ya ce to na halatta muku komai amma banda kaza banda kaza.
Kuma bai da yawa.
Ba shi da yawa kamar yadda ka faɗa. Kaga yanzu in aka ce ka ƙirga adadin lemukan da Allah ya halatta, ba za ka iya kirge su ba. In aka ce ka faɗi iya wanda aka haramta, za ga 'yan tsiraru ne a ciki. Shi yasa a nan gurin sai yake magana cewa to wai ita ƙasa ɗin nan ya halatta a ci ƙasa? Tunda an ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, cin ƙasa halal ne ko haramun ne? Sai ce to nan ba za a yi magana akan cewa halal ko haramun ba ne, asali halal ce, in za ka iya kaɗa ta a ruwa ka sha, sai ka sha a bakka, amma me za ta iya haifan maka?
Ba za ta cutar ba.
To in har za ta cutar da kai, to sai kuma ka ɗauka koma wani gurin daban, sai ka ɗauko bayani wanda zai nuna maka a iya ci ko ba za a iya ci ba.
Wanda ka san ka mata da suke cin ƙasa kalawa kenan.
Yawwa, to ka gani, to ai ita wannan kawon nau'i ne daban, ba irin wannan ce ba. Sannan sai yake magana akan abin da ya shafi itatuwa da tsirrai. Yace duk tsiron da ka gani da duk itacen da ka gani akwai amfaninsa. Wani ya sani, wani bai sani ba, ko bincike ya kai gurin ko bincike bai kai gurin ba.
Sai dai ko bincike bai
Kuma wannan ina nuna maka wannan ƙasar da muke tsaye a kanta,
Wani kuma amfani da shi shi kaɗai, wani kuma sai an yi tarkibinsa da wani murakkab.
da wani abu sannan za a iya samun amfaninsa. Wannan ƙasar kenan aka ci gaba da tona ta, ana haƙa ta, ana haƙa ta, akwai abin da za a iya tarawa na ban mamaki. Kuma ba wani wanda zai ce da kai an maka iyaka akan abin da za ka yi nazari a kansa, za ka yi bincike a kansa. Duk abin da yake halittar Allah ne za ka iya bincike a kansa, za ka iya nazari a kansa. Abin da ba a son ka fice iya inda aka tsaye da kai shine bincike akan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin ba za ka iya riskar kaifiyarsa ba, ba za ka iya riskar haƙiƙanin yadda yake ba. Kawai za ka ji iya abin da ya gaya maka ta hanyar manzanni, yace shi abu kaza ne. Ya gaya mana yana ji, yana gani, yana da iko, yana da ilimi, yana da kaza, duk siffofinsa da ya gaya mana. Kaga ai ba mu muka kirkira ba, mun san su ne ta hanyar annabawa. Amma dai duk abin da ka kalla a duniyan nan za ka iya gane ikon Allah. Yanzu ko littafin nan da yake hannunmu Ƙur'ani ne, in ka kalli yadda aka yi rubutun za ka gane ƙudurar Ubangiji da ikon Ubangiji, Ubangijin da i ba wa mutane ilimin da suka yi wannan aikin. Shi sa kaga ƙarshen ayar sai yake ce ice wa huwa bi kulli shay'in alim.
Khalaqal insan allamahu al-bayan.
Kuma maganar halittar sama da aka yi, aka ce an yi su guda bakwai, wannan ya nuna mana saman nan da muke ganinta hawa-hawa ce. Kuma wannan hayakin da muke gani da tururi ba fa shine saman ba kaɗai. Wannan ana kiransa fada, kamar filin da ke cikin sararin samaniya ne, kamar faɗin saman ne ko farfajiyar sama.
Farfajiya ne.
Yawwa, kaga an yi amfani da thummastawa ila sama'i.
Wa ma tahta
Kuma wajen malaman tafsiri dama mun san duk sanda aka yi ta'addi da ila ko da ala akan samu bambanci. Thummastawa alal arshi, wancan sun ce yana nufin al'ulu wal irtifa. Kuma idan aka yi ta'addi da ila yana nufin alqasd. To a nan gurin kaga ana nufin Allah maɗaukin sarki ya yi halitta kenan, ya halicci sama, sammai guda bakwai. To a nan gurin shi ma malamai suna yin nuni akan cewar shin da duniyan nan ko da sama da ƙasa wanne aka fara halitta? Kaga nan an yi amfani da summa wacce tana nufin attarahi.
Wannan ya nuna kenan an halicci ƙasa. Bayan an halicci ƙasa, sannan aka je aka gama halittar sama, sai aka ce wal arda ba'da zalika da haha. Ita kamar ƙasar da tana nan a dunkule ne, a naɗe, aka fara halittarta. Wannan yana nuna farkon abin da aka fara halittawa shine ƙasa, sannan daga baya aka halicci sama. Akwai dai abubuwa da yawa wanda malamai suke kallo a cikin waɗannan ayoyin, wanda dukkaninsu suna nuna maka ƙudurar Ubangiji ne, suna nuna maka ikon Ubangiji.
Ko ta sama aka faro aka yi ƙasan, ko ta sama aka faro aka yi.
Yauwa. Sannan kuma suna nuna maka ɗan adam ɗin nan da ka gan shi rauni ne da shi. Allah maɗaukin sarki ya mana
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.